Turƙashi! Umar Bana ya mayar da zazzafan martani wa Soja Boy. Sahir ya yi alwadai da 'yan Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu mun hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana. Inda a halin yanzu ya yi mayar da zazzafan martani wa Soja Boy. Bayan da Soja Boy a jiya, duk mai bibiyar mu, mun kawo wani faifan bidiyo mai tsayi na Soja Boy inda ya ɗuɗɗurawa 'yan Kannywood gaba ɗaya ma 'yan social media buhun ashar. To inda a halin yanzu dai to an fara samun mutane inda suka fara fitowa suna mayar da martani. To a halin yanzu ma mun hangi Umar Bana inda ya fito shi ma ya mayar da zazzafan martani wa Soja Boy. Sannan kuma yake ikirarin cewar kada ya sake fa ya shigo jihar Maiduguri, domin kuwa inda ya shigo jihar Maiduguri sai ya san yadda aka yi aka kawar da shi. Cewar shi Umar Bana. Sannan kuma Umar Bana ya yi wani jan kunne, concrete warning, ya tura masa shi Soja Boy ɗin. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Kuna ji na? Da ɗan Kannywood da wanda ba ɗan Kannywood ba, duk wanda ya fasa durin uwarsa. Ina jiran ku. Duk wanda ya fasa durin uwarsa. Na faɗa na maimaita, duk wanda ya fasa durin uwarsa.
A Soja Boy, ka sani Maiduguri ba Kano ba ce. I repeat, Maiduguri ba Kano ba ce. Idan kana rashin kunyanka a Kano, ka yi batsa, ka yi rungume-rungume, ka yi abubuwanka na rashin kunya a Kano, to Maiduguri maganin ka za mu yi. Na ji labari za ka shigo Maiduguri da sallah. To ka sani, mu a Maiduguri ba za ka mana wannan rashin kunya, ka lalata mana tarbiyyan 'ya'ya da ƙanne, duk da ma dai a Maiduguri ma akwai 'yan iska irin ka. Amma duk da haka ba za mu lamunci wannan ba. So saboda haka mind your business. Ka fahimce ni? A Soja Boy, tun da nake a rayuwata, tun daga zamanin Fir'auna, ban taɓa ganin ɗan Bahaushe, Hausa Fulani, Bahaushe dai, tsagwaron Bahaushe, Hausa Fulani da ya fito na fito da Allah in ba kai ba. Fito na fito kai da Allah. Na farko, kana da ilimin addini, kana da ilimin zamani, kuma ka san abin da kake yi haramun ne. Ka san hukuncin da Allah zai yi wa wanda yake irin abin da kake yi, amma haka ka amince, ka yadda, ka dage a kai kana yi. Ban taɓa ganin haka ba. To amma wannan layin da ka zaɓa kenan, amma mu za mu yi maganin ka. Sannan kuma Sultan, ban ji daɗi ba Sultan da ka tankawa wannan yaron Soja Boy. Dalili a nan shine, Sultan, ina so ka sani, kai fa mutum ne mai daraja, mutum ne wanda kake da sana'a. Bayan kana da sana'a, dubban mutane ne suke ci su sha a ƙarƙashin ka. Kai ai ba ƙaramin mutum ba ne. Ni ban taɓa mu'amala da kai ba, amma yadda nake ganin activities ɗinka da yadda kake ba da gudunmawa a jihar Kano wa matasa, ai wannan level ɗin kuma ba ɗaya ba ne kai da shi ai. Amma ka zo ka biye mar, da ka bar shi, shi fa yanzu wannan abokin mutuwa yake nema. Ya za a yi wani ya biye mar su mutu tare? Saboda na farko ya riga da ya yi wari a idan al'umma. Na biyu, inda yake so ya isa, so yake ya koma irin abubuwan Turawa da 'yan kudu da waye, nan ma ya je sun ki karɓansa. So shi ba can ɓangaren Yahudawan ba, ba ɓangaren arewacin Najeriya ba. Shi yanzu yana tsaka-tsaki, ya rasa me yake mar daɗi. So shi abokin mutuwa yake nema, kuma ka zo ka biye mar. Da baka biye mar ba wallahi. Yanzu dai ka ji irin zage-zagen da yake yi. A nan za ka gane wallahi tallahi akwai matsala. So saboda haka Soja Boy, an ce za ka shigo Maiduguri. Maganin ka za mu yi. Mu ba Maiduguri ba irin su Kano ba ne. Kano abun kunya, har wai manyan malamai irin su Daurawa sun zauna da kai amma suka kasa yin maganin ka. Ai idan aka ma nasiha ka kasa fahimta, ai sai a bi da kai ta hanyar da za ka fahimta. Amma sun kasa, ban san me dalili ba. So saboda haka mu a Maiduguri ba za ka mana wannan rashin kunyan ba. Ka fahimce ni? Yawwa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sahir ya yi alwadai da 'yan Kannywood, inda a halin yanzu fa ya yi alwadai ga duk wani wanda yake kawo shirme cikin watan azumin Ramadana irin su Babiyana da kuma wannan rikici na shinkafa da aka raba a Kannywood. To a halin yanzu dai shi dai Sahir ya yi alwadai da 'yan Kannywood da kuma ma dai 'yan masana'antar TikTok baki ɗaya, inda ya ce gaskiya ya yi tir da su, domin kuwa wannan abu da suke yi tamkar suna cin mutuncin addinin Musulunci ne, domin kuwa a wata mai girma suka zo suna irin wannan abu.
Gaskiya ba ma kaɗai Sahir ba, wasu daga cikin 'yan masana'antar TikTok suna ta irin wannan alawadai da abin da yake faruwa a masana'antar TikTok a halin yanzu. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wancan kutuntumo wancan ashar, wancan ya dora wancan, waccan ta tona waccan asiri, waccan ta fito ta ce ai kin ce kaza. Yan TikTok da yan fim, wancan ya karɓi shinkafa, wancan ba su karɓi shinkafa ba, wancan ya zagi wancan, wancan attacking din wancan, kuma da a cikin azumin Ramadana, watan Ramadan. Wato ni tunda nake ma ban taba ganin azumin da ya zo a social media aka ci mutuncin azumi, aka wulaƙanta azumi, subhanallah ya billah, irin wannan watan ba. Wallahi ban taba gani ba. Zaka ga duk watan azumi in ya zo, zaka ga yan social media da marasa kunya ma da marasa jin, zaka kowa ya koma gurin Allah, kowa yana sa karatuka, kowa yana wato ya zama decent, kowa ya zama mutumin kirki. Amma wannan watan kan, subhanallah, wannan watan da ya zo na Ramadan ɗin nan, wato an ci mutuncin azumi, an wulaƙanta azumi a social media, musamman yankinmu na arewacin Najeriya, a matsayinmu na 'yan musulmai. To abin da zan gaya wa waɗanda suka yi wannan katobarar da rashin mutunci, ku rubuta ku aje. Kun ga wannan abin da kuka yi wa azumin Ramadan? Kun ga wannan abin da kuka yi wa azumi, kuka yi wa Ramadan, wannan wata mai alfarma, kuka ci mutuncin alfarman nan? To ku rubuta ku aje. Na rantsi da Allah sai ya rama. Kuma in ya tashi rama, wulaƙanta ku da zai yi, na rantsi Allah, wulaƙanta da za ku yi, za ku yi mamaki. Duk wanda ya yi wani, ya ba da wani contribution wannan rashin mutuncin da aka yi a social media da zage-zage da wulaƙanta wancan, kun yi diverting hankulan mutane daga ibadar Allah. Wasu suna son su yi, amma saboda irin wannan abin kun zama shedanu, tunda ana ɗora shedanu, kun zama shedanu, kun rinjaye hankalinsu. Wasu da yawa maimakon su mai da hankali akan bautar Allah, sai su mai da hankali akan social media, TikTok da sauran other platforms, suna so su ga wani drama za a yi. Su ma duk da akwai laifinsu duka, kun mai da hankalinku kacokan akan abin da bai da amfani. To duk wanda suka ba da contribution wannan abubuwan na rashin mutunci suka faru, da waɗanda suka yi da waɗanda suka ji daɗi suka ba da contribution, wallahi na rantse da girman Allah, ku rubuta ku ajiye, idan azumin nan ya tashi zai rama rashin mutunci ko wulaƙanta shi da kuka yi, wallahi tallahi ba za ku ji daɗi ba, sai kun yi regretting. Waccan ta ce waccan ai kaza ce ke waccan kaza, drama bayan drama, daga waccan drama sai waccan drama, daga wannan drama sai wancan drama, wancan ya karɓi shinkafa, yan fim, wancan bai karɓi shinkafa ba, waccan TikTok kaza. Dan Allah dan Annabi, muna yan musulmai, ba za mu mutunta wannan wata mai wata 11 muna shuka rashin mutunci, amma wata guda ɗaya a shekara ba za mu respecting din shi ba. Kuma a wannan shekara aka fara wannan rashin mutuncin. To ku rubuta ku aji, za ku ce ni Sahir na gaya muku, za ku ce na faɗa muku. In azumin nan ya tashi zai rama abin da kuka mai, wallahi za ku ji daɗi ba, kuma ba za ku wanye lafiya ba. Gwara tun wuri wallahi ku ma shirya, wallahi wallahi ku shirya, ku shirya. Kun tsokano yaƙin da ba za ku iya fadda kanku ba. Ina gaya muku, yanzu ba ma magana yaƙi ne tsakanin ku da ku kanku ba, a'a, yaƙi ne tsakanin ku da Allah da kuka dangulo kanku. Wallahi tunda Allah ya ce a mutunta watan ku, ko ku mutunta shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mu, Allah ya karɓi ibadun mu. Salamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Umar Bana ya mai da zazzafan martani wa Soja Boy, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na Umar Bana ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya yi wa Soja Boy concrete warning, inda ya tura masa, sannan kuma yake cewa ko da wasa kada ya sake Soja Boy ya ga ƙafarsa, ko kuma dai shi Umar Bana inda yake cewa kada ya sake ga ƙafar Soja Boy a jihar Maiduguri, domin kuwa dama ya ji ƙishin ƙishin cewar zai shigo Maiduguri ya yi show a sallah. To Allah ya kawo shi ya ga abin da zai faru. A halin yanzu dai fa rikici, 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 akwai rikiciccika sosai bayan sallah. Allah kai mu bayan sallah. Sannan kuma kun ga yanda Sahir ya yi alawadai da 'yan Kannywood. Ba ma kaɗai 'yan Kannywood ba, har da 'yan masana'antar TikTok irin su Babiyana, Sadiya Haruna da Hafsat Baby, inda suka addabe mu su ma da wannan rigima tasu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.